Siyasa ba mayaudara ba ne? Mayaudara ne. Daga cikin yaudara, ɗan siyasa sai ya zo ya muku daɗin baki in yana neman ƙuri'a lokacin kamfen. Yanzu in muna raye 'yan watanni na tafi, ba kamfen za a farawa ba? To ku bari ku jiya. Ni mutanen Sokoto na hikomi so fura. Ɗan siyasa bai jin kunyar ya zo Sokoto ya hau drum. Ya ku mutanen Sokoto, in kun zaɓe ni zai yi muku famfon fura. Don Allah yana iya famfon fura? Ya ƙarya ce. Tun sadda ya yi wannan alƙawari shi ya san ƙarya yake yi. Iyaka su mutanen da yawa ya ɗaukawa ya san wawaye ne. Tun da duk mai wayo, to in an ka ce za a yi ma famfon fura, ina gulbin fura yake inda za a jawo famfon? Akwai wani teku na fura inda za a jawo famfon? To kaga shi ƙarya ce. Yanzu in ba su ce famfon fura ba, duk 'yan shekarun nan da bakin 2015, zamanin Jonathan, PDP da APC, menene babban abin da ake kamfen da shi? 'Yan siyasa ke kamfen da shi? Matsalar tsaro. Da ita an ka ci PDP ai. Ana tadda bama mai ko'ina, ana kashe mutane, kuma sannan tsaron fa duka jiha uku ne: jihar Borno, jihar Yobe da jihar Bauchi da jihar Adamawa. Nan ɗaya ne 'yan Boko Haram sun ka addaba. Muna nan ya kuma da Boko Haram sai dai mu ji labari ga rediyo. APC ta taho ta naɗa kai da raga. Ai Jonathan ya yi kaza, PDP ta yi kaza. Nan ake ana ta kuwace kuwace nan ne ga lokacin da an ka ce an kada PDP, APC ta ci. Shi kenan yanzu kan babu mai koma kashe mu ba, ashe kashi ko fara kashin ku ba a yi ba. Sai APC ta hau. Tau, daɗa APC ta hau. Shikenan kisa zamanin PDP, tsakaninku da Allah, banditry, waɗannan fulanin daji masu kashin mutane, su Bello Turji, ina kawai an kasan da su zamanin PDP? Jiha guda ita ce jihar Zamfara, nan ɗaya da bandits. Amma da Sokoto da Kabi da Zamfara da Katsina da Kaduna da sauran jihohi, mu duk iyakan mu jin labari. Zamfara an yi kaza, iyakar banditry za. Amma APC na hawa, shi kenan banditry wadda kasa an fesa maganin kwari, wadda kasa an feso su, shi kenan sai ga banditry Sokoto, sai ga banditry Kabi, sai ga yanzu ko ina jihohin arewa babu inda banditry. Kuma zamanin APC wannan banditry ya faru, zamanin Buhari, Buhari mai gaskiya, babu Buhari mai gaskiya, zamani ne. To kuma abin da adda ciyo, su wane ne sun ka ba Buhari ƙuri'a har yanzu shugaban ƙasa? 'Yan arewa su ne, 'yan uwa ne, ɗan arewa ne, mutumin jihar Katsina ne. Wannan bala'i ya faru zamani ne, maimakon ya yi gwargwadon ƙoƙari na ya ga ya dakushe fitinar, haka ya kwashe kaya na yi shekara 8 ba abin da ya damai ba kenan. Sai da an ka kai ga daidai da Zamfarar da a ummul haba'ithin banditire, banditire bai ƙazamce irin yadda ya ƙazamce jihar su Muhammadu Buhari, jihar Katsina ba. Sai da an ka kai zamanin Buhari yana shugaban ƙasa, irin yanzu nan, yanzu rana ta faɗi, irin yanzu bayan la'asar bandits ke shiga ƙauye, sai awa 4 zuwa 5 suna operation, su kashe na kashewa, su ƙone gidaje, su ƙone dukiyoyi, su kama na kama, su tayi da su. Zamanin Buhari kun ba mai ce musu kanzil ko ƙalaba a ce musu. Haka Buhari ya yi abubuwa nai, ya ƙare, ya kwashe kayan ne ya bamu da su. To yanzu don Allah, in bancin ɗimaucewa ta ɗan arewa, don Allah, ɗan uwan Muhammadu Buhari, zamani ne wannan abin ya faru, shi a commander in chief CNC, shi a shugaban hafsoshin Najeriya duka, shi a shugaban ƙasa, yuƙa da zama duk gano ne take, bai yi mana magani ba. Yanzu don Allah mun yi adalci mu ce Ahmadu Lagos ya zo ya mana magani abinda ɗan uwanmu bai yi mana ba? Ahmadu Lagos dan Lagos ha kilomita nawa tsakaninmu da Lagos? To da can bakin ruwa ya taso, wai shi zai zo wa ya yi laifi bai yi mana maganin tsaro ba. Wanda ka ji yana wannan magana sakare ne, kun bai da adalci ba, sakare ne. Muna tare, sakare ne. Abinda ɗan uwanku ya kasa magance muku, shi wani sabba zai zuwa ya magance muku? Eh, ina adalci yake? Sannan ina hankali yake da wayo? Babu. Ka gani shikenan. To daɗa da an ka zo an kada Jonathan, APC ta taho ta hau, abubuwa sun ka ƙazamce. Su ma waɗanda za su zuwa da ni sun kai kamfen, Nan Sokoto wani cewa in duk kuɗin jihar Sokoto na ƙarewa sai dai su ƙare, amma sai an kawo tsaro. Ba haka an kai kamfen ba, an kai ta kuwa, eh, da yake sannan Sokoto PDP ce, eh, kuɗin Sokoto na ƙarewa. Amma ku ya kace ma haka nan, ni iri na bai ya san bai faɗa min haka nan, don ni na san ƙarya ce. Saboda me? Saboda ni na san tsaro ba ga hannun gwamna yake ba. Matsalar tsaro ba matsalar jiha ba ce, matsalar tarayya ce. In suna gyara su gyara, in ba su gyara su bari. Gwamna in ka ji ya sa baki ga sha'anin tsaro, wallahi kamfen ɗaya ne ya kai muku, rudin ku ne ya kai. Babu ku haɗa min cikin jami'an tsaro waɗanda a Sakkwato, waɗanda an answerable to gwamna. 'Yan sanda ƙarƙashin gwamna suke, to sojoji ƙarƙashin gwamna suke, 'yan civil defense ƙarƙashin gwamna suke. To ku haɗa min waɗanda jami'an tsaro ƙarƙashin waɗanda gwamna zai ba umarni a tahi a yaƙi 'yan banda su tahi. Ba hannun gwamna ga tsaro, iyaka dai ya shafa muku mai gabaki da cewa in kuɗin Sokoto na ƙarewa sai na kawo tsaro, da cewa zan yi muku famfon fura, wallahi ba ta da bambanci. Duk abubuwa ne waɗanda ba a iya yi, duk ƙarya ce. Tun sanda an kai magana an san ƙarya ce. Shi kenan, ai za mu zaɓe, za mu zaɓe, zai kawo tsaro, zai kawo tsaro. Ga hannu ne tsaro yake? Gwamna ga hannu ne tsaro yake? Ha, in kuna son in ba ku misali, in ba ku shaida cewa jami'an tsaro ba ga hannun gwamna suke ba, bari ba ku misali da ni kaina. Wani gwamna ya bushe iska, ya ce a taya kamo mai Bello Yabo. Ya tura 'yan sanda da jiha ta 28 ga watan Ramalana. Kaga saura kwana 2 Ramalana ta ƙare, saura kwana guda ko biyu, don inda watan yayi nusan kaga kwana guda na rage. To an kai sa'a wannan shekara ina jin 30 an kai 28 ga watan Ramalana, kuma irin yanzu bayan la'asar, ranar Juma'a ne. Saboda me? Sai da bayan na samu labari, ashe 'yan sandan da an ka turo tun Alhamis sun ka taho. Sun ka taho da arrest warrant, wata magistrate court ta can jihar ta ba da, an ka nemi alfarma gare ta ba da umarni a zo a kama Bello Yabo a tafi da shi. Ko da 'yan sanda sun ka taho da warrant ɗin su ran Alhamis, sai waɗanda sun ka iskan mana Sokoto sun ka ce musu, in dai Bello Yabo da mun ka sai in kun kama shi yau, gobe yana dawowa. Don manyan ƙasar ga duk Bello Yabo tare da su yake. Don haka in kun ka tafi da shi yau, muna tabbata muku gobe Juma'a kafin a tashi da aiki an sake shi. Amma ku bari sai gobe. Ba ganin gobe Juma'a ko Juma'a sai an tashi da aiki da maraice, an ka kama shi, kaga Asibi babu aiki, Lahadi babu aiki, sallah, hutu sallah ya faɗo cikin weekend. Don hakan ga za a yi abin ga za a yi shifting ɗine zuwa gaba, Attanin da Talata, duk akalla ko an amsa dai sai ya yi 'yan kwanaki gidan yari. Sai da ce da su da waɗancan duk lalatattu ne. Bello Yabo da ya shekara 5 gidan yari aka wa magana 'yan kwanaki, shekara ta 5. Kuma ko shekarun haka landa ba farfaru ba, babbaku, 5 calendar years. Kwana abin da ne gidan yari dubu da ɗaruruwa ne cikin gidan yari. To shi da aka cewa wai akalla a bari sai an tashi da aiki ran Juma'a, saboda akalla dai yau sun tabbatar da yan kama ne gobe ana sako ni. To shi ne sai an ka sun ka yadda da hakan, sun ka kwana. Don haka sai ran Juma'a. Ko ran Juma'a kuma sai nace muku sai bayan mun yi sallar la'asar sannan an ka zo. Kaga shikenan, yanzu duk wani ofis an rufe, yanzu hada hadar sallah kawai ake yi. Haka an kwashe ni tare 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 tare, an ka tafi da ni inda wanda ya ce a kama ni. An ka tafi da ni an kai CID ofis an kulle. Ta mutane sun kana mai kwana, waya da ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa, waya aka bugo mai lalle a saki Bello Yabo. Ya ce ba a saki ne, ba a saki ne, na zage shi. Kasan Bello Yabo ya kuwa zage zage, na zage shi, don haka tunda na zage shi ba a saki. Haka dai duk mai lallaba ta ya lallaɓe shi, ya ce ba ya saki na. Sai an ka tsallake shi, dama ba 'yan sanda da kama ni ba, 'yan sanda wa har shugabansu CP, Commissioner of Police na jihar, kawai sai an kawa IG magana. IG ya bugo ma CP cewa you release him immediately. Shikenan CP IG ya bashi umarnin cewa lalle a saki Bello Yabo. Sai CP don kai ya yi laifi sai ya tashi ya ta inda gwamnan, Your Excellency, IG ya bugo mina ya ce lalle a saki mallam. Ya ce ba a saki ne. To ya mai magana, don ni kan kaga mai gida na ne bai cewa in yi abu in ci ba ni. Ya ɗauki ya buga ma IG. IG ya mutum ka cin mutunci na in sa aka kace a sake shi. Ya ce to ai ba haka nan doka ta ce ba. Akalla a ba da shi beli, in an ka dawo aiki sai a kai shi kotu a ta sha a yi shari'a.
Amma dai a ba da shi beli. To CP ya faɗa min ba za a ba da shi beli ba. Ya ce, "Oh, haka kace?" Ya ce, to shi kenan. Shi CP ya bugo ya ce min ba za a ba da shi beli ba. CP ya bugo ya ce min haka nan. To haka dai ƙarshe CP ya shiga tsaka mai wuya. Bello a tsare, amma CP a cikin damuwa. Ya zan tanda, sama wuta, ƙasa wuta. To haka dai har an kai sallar isha'i. Sai da can wani gungume cikin gumaguman Najeriya sai ya bugo ma lauyan da ke handling case ɗina. Ya ce an sake shi, ya ce ba a sake shi ba. Sai ya buga ma IG, ya ce ba a sake shi ba shi. Sai IG ya bugo ma CP ya ce wallahi ka sake shi yanzu yanzu nan. Ni har na kwanta. Na kwanta. Shikenan sai dai ji ana mallam mallam taso kwasu kayan ka. Ce ana ba ni ban da kayan ban da wani haka ne. Haka da komi. Haka aka kamo wani kamun kaza kuku an kai mini. Da haka cikin daren na IG ce wallahi kakka yadda ya kwana wurin nan. Ba gwamna ba wallah. Don haka sai CP ya yi watsi da umarnin gwamna, dole ya sakar. Don haka yawan CP ƙarƙashin gwamna ya ko ƙarƙashin IG? Shi IG yake. An ka nuna mai abin nan. Shikenan. Don haka in gwamna ya ce zan kawo muku tsaro, ku ce Your Excellency ƙarya ta haka yi. Don me tsaro ba ga hannunka yake ba. Don haka kan wani gwamna ko mai takarar gwamna ya kome muku magana tsaro. In yayi mu kuma ku ce Your Excellency faɗi wata magana dai, wanga kan ƙarya ce. Don me don ku ce ƙarya nake? Sai ku ce saboda mun san tsaro ba ga hannunka yake ba. Tsaro matsala ce ta gwamnatin tarayya. Shugaban ƙasa in yana iya tahowa ya maganin ta, in bai yi ya bari. Amma ba magana ka ta bai, wata magana da in kana da ita. Maji, to haka aka ce yaudarar ku, wanda duk ya taso babu tsaro ba, kuma komi bai yi. Yanzu ku diba 'yan APC fa, waɗanda na buga mulki zamanin Buhari, na haɗa muku zamanin Buhari abu ya lalace ko? To yanzu waɗanda buga mulki suna annan wai sun rikide kuma, wai suna annan suna cewa an ci amana ku, su za su kawo tsaro. La ilaha illallah. To mu ce ga karatu. Sai ga karatu. Kan magana banza ta ɓata mana karatu. Magana banza, magana 'yan siyasa. To ina yake? To.